Assalamu alaikum, 'yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana saye da sayarwa, to insha Allahu zai yi amfani da wannan sirri. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci tana saye da sayarwa, to za ta iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke so jama'a su riƙa zuwa wajensu siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ku yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, samun ciniki, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko gidajen mayansa ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da wayoyi ko shagunansa na tireda. To ka yi amfani da wannan sirri, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, samun ciniki, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanta na tireda siyayya ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko inda take sayar da motoci ko inda take sayar da wayoyi. To ki amfani da wannan sirri insha Allah, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi ko mace 'yar kasuwa ne take so za ta yi amfani da shi. To da farko mace ko namiji mutum zai bari sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan ya yi alwala mutum zai yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallar nafila na raka'a huɗu, to sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan ya faɗa sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi, ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Balad.
Suratul Balad shine la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad wa walidin wa ma walad. To Suratul Balad ake karantawa, ana karanta ta kullum ƙafa 30 tsawon kwana 13, kullum ƙafa 30 tsawon kwana 13, kullum ƙafa 30 tsawon kwana 13. A rana ta 14 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji da ya yi shi da niyyar Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, wallahi za ka sha mamaki. Za ka ga yadda kwastomomi jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya in sha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace da ta yi shi da niyyar Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. Wallahi za ki sha mamaki, za ki ga yadda Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa da ko'ina in sha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, ɓangaren haifuwa, samun mijin aure, da dai sauran dukkanin buƙatu. Indai mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga buƙatansa, indai buƙatar nan ta alkhairi ne, to in sha Allahu mu kuma za mu tsaya maka in sha Allah domin a ga an sami yadda ake so. 'Yan uwa, bisalam.